Duk mai mata biyu zuwa abin da ya sama, ko ya sai yayi ƙarya, ko da niyya ko ba da niyya ba, ko ya sani ko bai sani ba. Ka san ba waɗanda suke da mu'ujiza cikin mu'amala irin ya mace. Kai ne ka kawo ta gida, kake ba ta cefane, ka fi ta shekaru, ka fi ta hankali, ka fi ta komai, amma a zo wani lokaci kana jin tsoronta. Ba wai tsoro na za ta yi maka duka ba, tana maka kwarjini, ba ka son ka saba mata. Shine wani ke cewa innal uyuna allati fi ainiha uwaru qatalnana huwaru qatalnana thumma la yuhyina qatlana yasra'na dhullubbi hatta la haraka bihi wa hunna adhafu khalqillahi insana. Yace kaga duk idan da ya hada launi guda biyu, ga fari ga baki ga kuma wata gira, sukan kashe mu ba tare da mun san sun kashe mu ba, su soke mu da tsinin ido ba da tsonan mashi ba, su yi mana illa a zuci. Sukan kayar da mutumin da yake mai dabara har kaga baya iya motsi, bayan su suka fi kowa rauni. Mu'jizar ya mace ɗin ke. Duk mai mace biyu ko yaya, wallahi ko da niyya ko ba da niyya ba, wata rana sai yayi ƙarya. Manzo Allah ya ce an yafe maka, babu komai. Dai ya zanto za ka yi ne dan ka sahunta tsakanin su, ka gyara zaman da ke tsakanin.